Amincin Allah tabbata a gare ku Pioneers. Muna muku murnar kasancewa ku a tare da mu a wannan YouTube channel Binusman TV. Kamar yadda ya tabbata cewa kafin Pioneer ya samu damar a hijira da shi zuwa mainnet successfully, to dole sai ya tsallake KYC. Sai dai akwai abubuwa guda biyar da muka lissafa wanda za su yi sanadi wajen hana Pioneer tsallake KYC. Ɗaya daga cikin abin shine rashin daidaituwar sunan Pioneer da ke account ɗinsa na Pi Network cip cip da wanda ke jikin ID card ɗinsa. Wannan matsala za ta hana Pioneer damar tsallake KYC, sannan kuma za su yi sanadin hana shi hijira da shi zuwa mainnet. Mun yi alkawari daman za mu zo da cikakken bayani game da wannan matsala domin mu gudu tare sannan mu tsira tare a dandalin mainnet. Wannan bidiyon ya ƙunshi batu, ko na ce ya ƙunshi abubuwa kamar haka. Abu na farko shine sharɗan da Pi Network suka gindaya yayin da Pioneer ya zo gyaran sunansa na account ɗinsa na Pi Network. Sai abu na biyu, kaloli ko na ce dama guda biyu da Pioneer ke da ita wajen gyaran suna. Abu na uku da za mu yi magana a wannan bidiyon shine abun albishir ga waɗanda sun riga sun gyara sunansu a account ɗinsu na Pi Network, sai dai suna yawan tambaya ko kuma abin yana damun su, har yanzu sun kasa ganin canjin wannan sunan da suka gyara ya bayyana akan profile ɗinsu. Ma'ana still dai asalin sunan da suka sanya a profile yana nan yadda yake, bai canza ba. To ku biyo mu a wannan bidiyon, za ku ji bayani ko kuma na ce amsoshin waɗannan tambayoyin. Sai abu na ƙarshe, yadda za ka yi appeal na gyaran suna ba tare da an yi kuskure ba. Abin da nake nufi da appeal shine yadda za ka yi gyaran sunan naka a zahirance, yadda sigar gyaran sunan naka zai kasance. Sai dai kafin na je ga bidiyon mu, ina so zan isar da saƙo guda uku. Abu na farko shine ina taya dukkanin 'yan uwana musulmai na nan Najeriya da kuma faɗin duniya gaba ɗaya murnar kasancewar mu ko kuma shigowar watan Ramadana mai albarka, wanda ina fatan muna daga cikin wanda za su rabauta a wannan wata wanda muke ciki na Ramadan mai albarka. Ina fata idan yau ne karonka na farko na shigowa wannan YouTube channel Binusman TV, ka daure ka danna mana subscribe da ke ƙasan bidiyon nan. Sannan abu na uku da nake so na isar mana shine ina fatan za ka sharing na wannan bidiyon, ma'ana za ka tura duk 'yan uwa pioneers, musamman wanda kai san suna da matsala irin taka ta matsalar canjin suna na Pi Network. Kai tsaye bari mu fara da batutuwan da muka lissafo wanda za su fara a bidiyon nan. Kamar yadda muka ce, abu na farko za mu magana akan sharɗan da Pi Network suka gindaya wa Pioneer wanda dole sai ya cika su yayin gyaran sunansa. Sharɗan su ne kamar haka. Abu na farko, dole ne yayin canjin sunan sai sunan da Pioneer ya canza ya dace da sunayen da suke na ɗan adam a al'adance. Abin da nake nufi a nan shine dole ne sai ya kasance suna ne a al'adance wanda 'yan adam ne suke amfani da shi. Sai sharaɗi na biyu, dole ne gyaran da Pioneer zai yi ba zai wuce ƙananan abubuwa ba kamar haka. Na farko, ko dai lokacin da Pioneer ya zo cike sunan nasa ya samu matsala yayin missing na wani letter ko ya ƙara wata letter a yayin sunan nasa da ya cike. Sai dama ta biyu da suka bamu na ƙananan canjin da zamu iya shine ko dai sunan da ka sanya Pioneer, ka sanya sunanka daidai cif da cif, so sai dai a ID card ɗinka suna uku kake amfani da shi, to lokacin da ka zo sign up kuma sai ka sanya suna biyu, to sun baka damar zaka iya sanya wannan suna na uku da ka missing da baka sanya ba a farkon rijistar ka na Pi Network. Ko kuma abu na gaba da Pi Network suka yi da shi shine idan Pioneer ya lokacin da ya zo cike sunansa a Pi Network ya hargitsa gurbin sanya suna wanda ya bambanta da wanda ke kan ID card ɗinsa. Misali, ID card ɗin mutum suna uku yake amfani da shi. A first name misali ya saka Ajmal, a second name ya saka Funen, a last name sai ya saka Luhan. To abin da ya samu matsala shine misali da ya zo cike Pi Network ɗinsa, a first name maimakon ya sa Ajmal ɗin sai ya sa Funen, a surname ɗin maimakon ya saka Funen sai ya saka Luhan. Kaga ya hargitsa, ya sauya gurbin sunan. To Pi Network sun baka dama zaka iya mai da gurbin sunan da kake so kamar wanda ya dace da wanda yake kan ID card ɗinka. Sai sharaɗi na ƙarshe wanda Pi suka bada damar Pioneer zai iya gyara ko kuma canza sunansa shine sai ya zamana lokacin da Pioneer ya zo rijistar Pi Network ɗinsa, to sai ya sanya kawai akwai wanda suke amfani da kalar suna biyu. Kalar sunan da yake kan ID card ɗinka, yaren da ƙasarka take amfani daban da kuma kalar sunan da kake amfani da shi a social media. Misali, wane ne yake da suna Aryan Hussein, To da ya tashi ya yi amfani da alphabet na boko, ABCD kenan, sai ya rubuta Aryan Hussein a farkon rijistarsa na Pi Network. To sai ya zamana kuma asalin sunansa ko kuma asalin sunansa da yake kan ID card ɗinsa, Aryan Hussein, an rubuta shi da yaren Larabci, ma'ana da huruful hija'iyya na Larabci. Kaga a nan duka sunansa iri ɗaya ne kuma spelling iri ɗaya ne, to me ya bambanta? Yare ne ya bambanta. To Pi sun ba da dama mutum zai iya canza sunansa ya mai da shi wanda yake kan na asalin Larabcin, wanda idan su suka zo tantancewa kamar validators suna da damar da za su bibiyi sunan da ka sanya ya yi daidai da wancan sunan, iri ɗaya ne kuma yare ɗaya ne, sun ga duk suna ɗaya ne, kawai mabambancin yare ne ka sa. To wannan gyaran shi ma Pi Network sun ba wa Pioneer dama zai iya gyarawa. To waɗannan su ne ƙananan canje-canje ko kuma gyararrakin da Pi Network za su yarda su amshe su. Amma sai ya zama na cewa sunan da Pioneer zai canza kwata-kwata ba shi da kamanceceniya ko kuma yake da alaƙa da asalin sunan da ke cikin Pi Network app ɗin nasa da ya cike. To wannan kalar canjin sunan sam Pi ba za su yarda da shi ba. Ma'ana sunanka a jikin Pi Network da ka tashi cikewa ka sa Ajmal Punen. To da ka zo canza suna kawai sai ka saka Umar Ali. Ka kwata-kwata ba su da alaƙa da asalin sunan da ka sa. To wannan kai tsaye Pi ba za su yarda da wannan canjin sunan ba. To mafi shawara ka sake buɗe wani account ɗin na Pi don gudun nadama da na sani a nan gaba. Sai abu na biyu da muka ce za mu tauna a bidiyon shine damammaki da Pioneer yake da ita guda biyu na gyaran sunansa. Dama ta farko ita ce ana ba Pioneer dama na tsawon kwanaki 14 a ranar da ya rijista. Daga minti 1 da ya kafa rijista ana baka damar sati 2 ka gyara sunanka ko kuma ka canza sunanka zuwa kowane salo da kake so. A wannan dama ta farko Pioneer yana da damar da zai gyara sunan ko canza shi zuwa kowane kala yadda yake so. Ma'ana wannan sharuɗin da aka lissafa kwata-kwata ba za su yi aiki a kansa ba idan har bai tsallake wannan counting down na kwanaki 14 ba. To idan aka yi rashin sa'a wannan kwanaki 14 suka ƙare, to sai ya zama na bai gyara sunan ba. Daga baya Pi suka fitar da dama wajen wata 5 da suka wuce wanda za ka iya appeal ɗin sunanka, ma'ana za ka iya updating na sunanka. Sannan suka lissafo waɗannan sharuɗin da muka lissafo, wanda sai ka cika waɗannan sharuɗin sannan sunan naka ke da damar da za ka iya canza. To wannan ita ce dama ta biyu da ta rage wa duk wani Pioneer ga wanda wannan dama ta farko ta kubce masa. Sai abu na uku da za mu tauna a bidiyon shine akwai pioneers da sun bi wannan dama ta biyu kuma sun canza sunan nasu yayi, amma sai dai har yanzu ba su ga sunan ya canza akan profile ɗinsu ba. To ku kwantar da hankalinku, idan har kun tabbata kun yi canjin sunan daidai ba tare da an samu akasi ba kuma kun bi wannan sharuɗan kun ga ba ku saɓa musu ba. To abin da dalilin da ya sa sunan naku har yanzu ya ƙi yin tasiri ko ya ƙi bayyana, ya ƙi canzuwa akan profile na asalin sunan da kuka sa shine Pi Network sun fitar da bayani cewa name appeals will take time to process due to the case by case complexity and they will be processed at the later part of our overall KYC process. Ma'ana roƙon da kuka yi na canjin suna ko gyaran suna zai ɗauki lokaci domin aiwatar da shi idan aka yi la'akari da sarƙaƙiyar da lamarin ya ƙunsa. Sannan za a yi aiki a kansu a haɗe su gaba ɗaya lokacin KYC. Abin da wannan bayani yake ɗan nusarwa shine idan muka lura da canjin suna ba abu ba ne na wasa, abu ne ake buƙatar nutsuwa da bincike matuƙa a kansa, na'ura ta tabbatar da ingancin abin don su tantance mahandama da kuma maha'inta yayin canjin suna. Saboda kaga a farko wanda suka sanya suna ba su tunanin za a zo musu da wannan salon na sunan ka ya dace da kan ID card ba. To wani zai iya dabara ya yi ‘yan maƙarƙashiya wajen ya ga ya yi wata ‘yar dabara ko manuba wajen ya zai yi ya canza sunan nasa. Shi sa suka jinkirtar da al'amarin kuma suke bincike akan duk wanda ya appeal na canjin suna, sai sun tabbatar da lamarin da kuma cika sharuɗan da ya kamata ya cika shi kafin sunan nasa su ba da damar canzuwa. Sannan sunan naka ba dole sai ya canza a profile ba, kamar yadda suka ce. Idan aka zo lokacin da mutum ya zo KYC ɗinsa, idan ka yi wannan, ka yi submitting na appeal, to lokacin da ka yi submitting na KYC ɗinka na KYC, to ita na'ura za ta bibiyi na can appeal ɗinka da kai, ƙorafin da kai na miƙa canjin suna da kuma asalin sunanka. Za ta alaƙanta wannan sunan da ka canza da sunanka na da, ta ga shin sunan naka da ka canza ya dace da kan details ɗin da ka miƙa na KYC. To ka yi wannan aikin na'ura ce za ta yi shi.
Wanda a nan dai a taƙaice abin da nake so na faɗar da mu shine mu kwantar da hankalinmu, matuƙar gyaran sunan da Payoneer ya yi bai saɓa waɗannan sharaɗai ba, to insha Allah ba shi da wata matsala. In dai ya riga suka ce maka "You have appeal your name", to baka da wata matsala komai. Sannan a nan gaban nake ba mu shawara shine idan mutum ya riga ya appeal na sunansa, ka miƙa roƙon canjin sunanka, kar ka je kai ta jagwalgwala wannan canjin. Ka canza, wani ya ce ma ka je kai abu kaza, kai ta je kai ta jagwalgwala, yau ka canza, gobe ka gyara, yau kai wannan, to wannan zai haifar maka da wata matsala. Don haka mafi shawara, bayan ka kalli wannan bidiyon, in ka iya canjin sunan, kai tsaye ka je ka bibiyi bayanan da suka zo, sannan ka ga ya tabbata bayanan da sharaɗan ka cika su. Idan ka cika kuma ka ga canjin sunan daidai ne, to shikenan, sai ka yi jinkiri lokacin da ka zo KYC, su za su ƙarasa sauran aiki a gare ka. Duba da kada bidiyon ya tsayi, za mu yi ƙoƙarin raba shi gida biyu, mu sanya bidiyo na gaban wannan ya zama shine wanda za mu bayani akan yadda sigar yadda za ka yi canjin sunan zai kasance, tare da wasu muhimman batu na hanyar canjin sunan da mutum zai yi ba tare da ya samu akasi ba. A ƙarshe nake cewa idan bidiyon kun ji daɗinsa, ku danna like, ma'ana nuna jin daɗin ku game da bidiyon. Sannan ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake da tambaya ko neman ƙarin bayani bisa wani al'amari da ya shige masa kai bai gane ba wanda ya faru a wannan bidiyo, ko kuma yana da wani abu da zai furta na gyara ne ko kuma ƙarin haske dangane da bayanan da muka tauna a wannan bidiyon. Binusman TV tana muku fatan alkhairi, mun gode, sai.